Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Ku yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana, ga hasken rana, album na kawo. Na dawo masoyana, dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina.
Ya dawo, ɗan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu yayi layar zana.
To bismillah mai iyawa, mai bayarwa da hanawa, mai rayawa da kashewa, yayi baiwa gare ni gane na da nai salati.
Salamu alaikum masu kallonmu da sauraro. Yanzu ne da ikon Allah za mu ci gaba da tattaunawa da Sadi Sidi Sharifai.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa dukanmu. Mun dawo, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To mai girma, mai daraja, jikan Annabi, jinin Annabi alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to kaga shigo. Yawwa, to masha Allah, sannu da zuwa. To kun ga tunanin da nake ta yi, nake ta lissafi. Dama su nake in ci wannan yaron tunda na ga a cikin gida, na cikin gida ba su da sanyi, na ce je karɓo mana masu sanyi. Mu ɗan samu a ɗan shashsha wani abin tukuna.
A lalle yau kam.
Wannan hidima haka.
Ta.
Daga nan kuma sai mu ɗora.
Gaskiya ne.
Ko kuma idan muka fara ɗan shashsha a ɗan jijjiƙa maƙogwaro, sai kuma to a fara abin da za a yi.
Yau fa Sadi Sidi fa so yake mu kwana a gidan nan.
Daman dai kin zo da shirin kwana.
A'a, ni dama gaskiya in na sha wannan a nan zan kwana sai bacci.
Tun da kika ga walwalan gidan nan na san hankalinki na kan gidan nan.
A haka kuma kada ka sa uwar gida ta ji. Ka san gidan nan na masoya ne, ana tsinkan fure ba ruwa na.
Gaskiya ne.
Wanne kike da buƙata? Wannan ko wannan ko wannan?
Da dai ke ce ƙarama ba, ki fara zaɓa.
Hmm?
Sai na wace ƙarama?
Ke ce ƙarama mana.
A'a, ni ce babba.
Ai ke ce mace, ai ke ce kike kin fi yanzu darajar ki ta danna tamu a yanzu.
To shi kenan, bari na zaɓi kalan ladidi.
Wato gidan yaƙin labarin yanzu baki manta shi ba.
Ai za a zo kansa, za a zo kansa.
To wanne kike so?
A kowanne ma Sadi Sidi ba damuwa ba damuwa.
A to bismillah dai gashi dai ga wannan din ita ma mai kalan ladidin ki ɗauka ko zai maka?
Sai muyi anko? To shi kenan. Allah saka da alheri.
Amin saboda annabi.
Mhm.
Yawwa, to ni kuma bara in sha wannan. Ka gani kuma yanzu zan sha baƙi, zai sha yalo.
Mhm.
Eh, kuma haka ne.
Shi kuma yalo zai sha shuɗi. Yan kore kore ko?
Sirki kenan.
Ai combination ɗin zai yi, zai ba da ma'ana. Yanzu dai zan jefo tambaya ta. Kar dai ka sha ruwa da wuri.
A'a, ina sauraro.
To Malam Abba, me tambayar ka ta gaba a wajen Sharifi?
To,
Ko in ɗauko ta?
ahlan wa sahlan.
Na'am.
Tambaya ta yanzu za mu fara ɗorawa.
Mm.
Ita ce akan yanayin aiki bisa al'amuran bayan an ci gaba da yin waƙoƙi.
Mm.
Muna so mu san wacce waƙa ce da ka fara yin ta akan gundarin fim. Wanda wannan kamar dama producer ya baka ko director za a ce wanda ya ce kai masa waƙa akan fim ɗin.
Mm.
Kamar mai suna da ake cewa title. Wacce waƙa ce ta farko?
Gaskiya ne. To, yanzu duk kusan tambayar da kai mini idan na ba da amsa ba kowa ne ya san ta ba. Saboda ai ka ga wadda ka ce wadda na fara yi da title ɗin fim.
Fim, eh.
Wani fim ne Halacci.
Na'am.
Akwai wani producer can shekarun baya, ina jin wasu za su iya sanin shi. A masu kallon mu kuma in ina da rai shi ma na san yana da rai zai gamu shi ma zai gane da shi nake. Kuma sunansa ma zan kama ma kai tsaye tunda dai magana ce wadda ta shafi abin da ya zo a baya kuma ba wani abu ne mara kyau ba, abubuwa ne dai na harkar sana'a.
Gaskiya. Na tarihi.
Shi ma kuma sana'arsa ce yauwa. Ana ce masa Umaruru, producer Umaruru.
To, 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 eh.
A nan gaban unguwar mu yake 'yan mota.
Mhm, mhm.
A nan babbar darma dai a nan a babbar darma yake.
Na fuskanta.
Wajen 'yan kwanuka kwanuka.
Yauwa, a nan area yake. To shine ne masa waƙar, kuma a lokacin da ni mai waƙar ma Ali Nuhu ne ya hau waƙa a fim.
Shine Halacci fim ɗin. To ko masu kallon sauraro za su ɗan ji waƙan nan ne ko kuma dai?
Eh, zan iya yin ta. Ita ce waƙar da na fara yin title akan ta farko.
Yawwa, eh, ba title na farko akan fim ɗin.
To karin waƙar shine da nake cewa: Halacci yana da daɗi, ni Sadiq ba zan mance ba. Bismillah Allah gwanina, don kwa kai ne mahaliccina, kuma kai ne kayo mini raina. Bautar ka ba zan daina ba. Rabbi na hero. Bara maku da haka daɗi.
Har na fara jin.
Wai ka ji kullum ya rera waƙa sai ka ji muryar tasa kamar sabuwa take dawowa. Kullum muryar sabuwa take komawa. Kullum idan kai waƙan nan kamar ba kai ba. Kai.
Ba sabuwa ba ce, ita ce ɗin dai.
Ai wannan shayin da aka tarbe mu da shi dole muryar nan ta yi ta washewa. Ai ni kullum sai na zo na sha shayin nan ko ni ma zan zama mawaƙiya.
Ya dai kamata ni ma dai in
Ku dai gama shan lemon sai a kuma ƙara.
ɗan sha lemon nawa.
Ga wani ma.
A duba shayin?
Eh mana, wannan wani daban ne na musamman.
To ai ku Larabawa ne, dole ai haka. Ka san dama a tarihi na Balarabe tun zamanin jahilci ake gaya mana a Islamiyya akwai karɓan baƙo. Shi abun burgewa ne baƙo ya zo gidansa.
Gaskiya. Ya zo ba a gaskiya ne.
To ai kin ga a addini ma, addinin Musulunci ma ya ce baƙonka ai kamar Bahaushe ma abin da yake cewa baƙonka annabinka.
Mm.
Annabinka.
Gaskiya ne.
To ka gani baƙonka abin girmamawanka ne kenan.
Gaskiya ne.
To shi isa kuma a addinin Musulunci ma haka abin yake.
Kaku kenan. Haka ne. Kaga yanzu kenan lokacin da aka yi waƙan nan kenan Ali Nuhu ma yana ƙarami.
Eh to gaskiya, eh wallahi bai fi shekara 27 ba.
To shi kenan yanzu Sharifi, tambaya ta ta gaba.
Ko da biyar ma.
Wani nasarori aka cimma a cikin wannan aikin?
Nasarorin da na cimma ai suna da yawa.
Gaskiya.
Amma abu na farko da zan fara cewa shine duk wanda ya kusance ni da duk wanda ya zo neman wani abu gurina baya rasawa.
Mm. Gaskiya.
Duk wanda ya kusance ni ɗan uwana in dai ya buƙata zai samu. Kuma haka kawai ma zan ɗauka in je in tarba wa al'umma tunda Allah ne ya bani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kin ga wannan nasara ce ta farko mai kyau.
Mm.
Ƙwarai.
Na san abin da na bayar shine nawa. Wanda na ci wannan kuma na ya zama kamar wani abu ne daban. Wannan shi zan na ci shi ni zan kasayar da shi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Amma wanda na bayar shi kuma shine zai dawo mini a nan duniya, kuma Allah zai bani tukuici na a ƙiyama. Zai bani abina nan tukuici ne, a can kuma za a bani shi.
Kake tare da shi.
Haka ne.
To wannan ke nan kuma da nasarori da yawa a cikin wannan harkar. Na ba da gida, ina da gidan kaina. Na ba da mota, ina da motar kaina.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na yi abubuwa da yawa.
Duka a cikin wannan harka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To mai girma Sadi, sai tambaya da zan yi guda ɗaya ba ta da tsayi amma ban sani ba ko amsarta tana da tsayi. Akwai wani abu da masu kallon mu da sauraro sukan yawan yi a cikin gari. Ana cewa Sadi Sidi Sharifai ko da an daɗe ba a ji shi ba, in yayi waƙa ɗaya in dai an sa ta a fim sai ta danne ta kowa.
Tabbas.
Ina kai da kaina ina yawan jin wannan maganganun. Dan kusan akwai fim ɗin da zan iya ce maka ni na gani kuma na ji. Wani fim Nas.
Komai ƙarfin fim ɗin sai ta danna waƙar.
Komai ƙarfin waƙoƙin cikin fim ɗin.
Waƙoƙin fim ɗin. Ok, to na gane abin da kake nufi.
Kuma duk yadda mai mawaƙan ciki suke tashi suke zamani, ka ga duba da kai ka daɗe kana yi, wasu ma a ciki ƙannen ƙannenka ne amma suna ganin su suke zamanin, amma idan ka yi waƙar taka guda ɗaya sai ta danne ta kowa a fim ɗin, kuma a wannan shekara ba a samun sa'ad.
Yauwa. Suke tashi in. Yauwa.
To Sharifi, me sirrin ne?
Yauwa. Ya abin yake?
Ya abun yake ne?
To wannan wani abu ne daga Ubangiji kuma dalilin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya to ai amsa ta ƙare. Ka san ko tun aka ce Manzon Allah ai magana ya ƙare.
Gaskiya.
Babu wani ƙarin bayani a wannan amsar da aka yi masa.
Ƙarshen zance kenan.
Wannan shi ne.
Eh, gaskiya ne wannan.
To alhamdulillah mu dai mun gamsu.
To yanzu a ƙarshe ƙarshen nan shekara ɗaya zan ce ko biyun nan kwata Kwata an ji ka shiru, masoya sun damu, ina Sadi Sidi, ina Sadi Sidi. To mu dai ba mu san dalili ba. To amma dai duk a wannan shiri namu muna tabbata masoyanka suna bibiye da mu kuma suna kallon mu. Muna son mu ji wani sana'a ka canja ko kuwa kana cikin industry dumu-dumu, kawai dai ka ɗan koma gefe ne kana wani lissafin irin abun da Turawa suke, sai mutum ya koma gefe ja daga, in ya dawo in ya saki bom ɗinsa sai ya tashi da ƙasa.
Ko ta Bahaushe ba, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne.
Yauwa, yauwa, to ko kuwa dai kawai ka haƙura da abun ne duk kaga ya kamata a ce mun san wannan.
Gaskiya ne. To ba haƙura na yi da abun ba.
Mm.
Kawai dai na ɗan ja baya ne na huta, na samu hutu.
Eh. Eh.
Dan aƙalla ma da kike maganar shekara 1 zuwa 2 na fi haka.
To.
Dan yanzu rabon da in waƙa ina ganin tun daga waƙar da na yi Nas daga Allah ne da waƙar Atiku So da Zugin Ƙauna ta Ibro.
Mm.
Ina ganin tun daga kansu ban kuma yin waƙar fim ba.
Su ne dai waƙoƙinka na ƙarshe.
Su ne na ƙarshe da na yi ban kuma yi ba.
Mm.
Kuma su ma kafin na yi su na kai wajen shekara 6 ban yi ba.
To.
Sannan na zo na yi waɗannan.
Waƴannan waƙoƙi.
Mm.
Gaskiya ne.
To kuma ga shi kai a tambayoyin da muka yi maka a baya maganan ƙalubale, ka ga kai babu mashi. Saboda duk wani ɗan fim in ka yi magana da shi, ka yi hira da shi haka mu 'yan jarida, zai ce ma na sha wahala, wane ya wahalar da ni, wata mace za ta je ta riƙe jakan wannan namiji, na yi aiki a studio. Ka kai ɗan gata ne da ka zo ma bin ka ake, ana neman ka, ana son ka in na fuskanta.
To abin da muka fuskanta ni kaina,
Gaskiya ne.
Eh.
kai a lokacin da ka fara san ka masu abin suke a lokacin, wayanda suke su ne iyayen abun, su suke ƙoƙarin ma su jawo ka.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kusan ka zama kanka da kanka, sai dai iya kana ɗaukar wani tsari kuma na manya kana cewa wane ubangidana ne, amma ubangidanka ne ba fa na ya koyar da kai ba abin da na fuskanta.
Iya, eh dama ba koyar da ni yayi ba.
Kawai dai ka same shi.
Ubangidana ne na zauna a ƙarƙashinsa. Ya je ya ɗauko ni ne har kasuwa.
A matsayinsa na.
Ni ina kasuwanci ne.
Eh.
Mahaifina ɗan kasuwa ne. A gurin mahaifina ya je ya ɗauko ni a kasuwa. Ya je ya nemi alfarmar mahaifina, mahaifina kuma ya ɗauke ni ya ba shi amana ta.
Mm.
Ya taho da ni na zo na zauna a ƙarƙashinsa amma idan na yi aiki ina gamawa komawa kasuwa nake. Daga baya ne ya zamto cewar komawan ma ta gagara saboda ayyuka suna yin yawa.
Alhamdulillah.
Ya kuma neman alfarma a gurin baban nawa ya ce to shikenan idan na tafi duk lokacin makaranta a rinƙa tafiya makaranta.
Sun ya ba shi
Masha Allah.
Kuma haka abin ya kasance.
amana.
To ka ji fa.
To shi wannan bawan Allah za mu iya sanin waye a lokacin?
A'a, ya faɗe shi.
Ai na faɗa tun daga farko.
Ya faɗa a baya.
Haba.
Alhaji Hamisu Iyantama
Iyan tama, Hamisu Iyan Tama.
Au to, ni na manta kenan.
shi ne.
To
Mm.
To alhamdulillah.
alhamdulillah Alhaji Sadi Sidi, mun gode sosai. Ah, masu kallon mu, a wannan gaban ina ganin za mu tsaida shirinmu a nan sai wani makon ku biyo mu. Amma ina muku albishir, kamar yadda ya ce ya kai shekara 3 bai yi wata sabuwar waƙa ba. In sha Allahu a cikin kwanan nan, a cikin satuttukan nan, a cikin wannan shirin za mu zo muku da sabuwar waƙar Sadi Sidi Sharifai.
Ba haka za ki ce ba.
To.
Sababbin waƙoƙin Sadi Sidi Sharifai wanda
Au sababbin waƙoƙi. To shi
Gaskiya ne.
yake bidiyo da audio ba adadi.
kenan. Eh. To shi. To shi.
Haka muke fata mai
Gaskiya ne.
Mm.
girma Sadi ka ba mu haɗin kai ka faranta masoyanka.
Mm. Yau.
In sha Allahu kamar yadda suka sha kira na a waya ana yi mini da kuma a intanet za ka ga ta ko'ina ana magana, da Facebook ne, da YouTube, da Twitter, da Instagram.
Mhm.
Su gashi nan dai ana yawan mun maganar da Allah da Annabi ana so a ji ni saboda an daɗe ba a ji ni ba.
Gaskiya.
Dan da akwai wanda suke cewa ma su dalili na wallahi sun ajiye jin waƙa gaba ɗaya sun daina jin waƙoƙina.
A'a, su yi haƙuri.
Sai dai waƙoƙina na da suke ji na ce to kuyi haƙuri ku ci gaba da jin na da ɗin. Sannan akwai na 'ya'yana ai da suke yi.
A'a gaskiya har da jikoki.
Duk ka ga yanzu wayanda suke yi ai duk 'ya'yana ne.
Gaskiya duk 'ya'ya ne.
Gaskiya har da jikoki.
Ka gani duk daga ni suka fiffita.
Wallahi haka ne.
Gaskiya.
To ya kamata su ma a dinga jin nasu saboda a ƙara musu ƙarfin gwiwa duk da dai ana jin to amma a ji ɗin kafin ni kuma na dawo in ci gaba da yi ɗin.
To alhamdulillah.
To shi kenan yanzu dai jira.
Mm. Amma ba wai fa na ce wai in dawo in ci gaba da yi yanzu ma fa na yi. Suna nan sababbin a ajiye.
Gani ne ba su fara yi ba.
Eh, ba a fara yin na gani ba.
Ba su fara ji ba. Eh.
Wasu kuma ba a watsa su ba amma akwai wanda na yi kwanakin baya aka ɗan sassa su kamar su a Izzar So da Zuciya da Numfashi.
Mm.
Ka ga duk waƴannan sababbi ne. Na an yi an ɗaɗɗora su to da akwai ire-iren su.
Mm.
Da akwai irin su Subi na su waye duk waƴannan duk sababbi ne ba su san su ba. Dan ba wanda ya san su ba na fim ba ne bana hani na yi su aka sa su a kai.
Mm.
Kamar ita Izzar So a kan fim ɗin can kai ta koko taka ce wannan daban personal.
Mm. A'a ba akan fim ɗin na yi ba. Akai na wannan tawa ce daban personal na yi a bata.
Su kuma ta
To na fuskanta.
Amma abin da ya janyo na yi ta ɗin.
business suka
Ina jin ana ta cewa ana yin wani fim Izzar So, Izzar So, Lawan Ahmad to dama Mutumina ne, kusan amini na ne ma.
Gaskiya ne.
Eh to, da kuma Nura Waye aka ce shine yake directing.
Shine
To shi kuma directing ɗan uwana ne, tare muka tashi da shi.
Haka ne.
Saboda haka sai na ga a'a, bari an kalli fim ɗin nan. Sai na je na kalla, da na kalli episode 1 kawai sai na ga a'a, ai fim ɗin nan ku kaji ka ga abin da yake tafiya. Kawai sai na gane cewar to ai ni kuma bara in yi wani abu da zan kulle wa kaina kawai ni kallon fim ɗin, saboda yayi min daɗin gani. In ba haka ba zai ajiye ni in dinga kallon sa in daina yin wasu abubuwan. Kawai sai na kulle shi da waƙan ni kuma da nake yi, da na yi ta kawai sai na yi ta, da na yi kuma sai ta karɓu, mutane suke so.
Eh, haka. Eh, haka ne, masha Allah.
To shi ne ta sa ita ma tana ciki.
To yanzu dai ga masoyanka.
Alhamdulillah.
Duniya duka take kallon mu. Ni dai na yi musu albishir a cikin kwanakin nan waƙoƙinka sababbi waɗanda za su gigita wannan shekara za su fito, su biyo wannan channel ɗin namu.
Insha Allah ku suna nan za su je su. Amma fa ku yi haƙuri, dan a yanzu masoyana sai kun yi haƙuri da ni. Zan yi magana akan soyayya, amma zan faɗi yadda ake yin abubuwan da ba su dace ba a soyayya, irin na yaudare yaudaren nan. Kamar 'yan samari da suke zuwa su samu 'yan kaya, wani lokacin sai sun aro wasu abubuwan sannan su je su sassa su tafi gurin budurwa su rinka sheƙa mata ƙarya. Ita kuma ita ma idan an zo ta ɓangaren ta, ita ma da nata laifin. To duk zan yi magana akan wannan. In kuka biyo ni duk za ku ji da kunnuwanku kuma za ku gani da idanuwanku.
To shi kenan, yanzu dai za mu yi sallama a nan sai wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masu kallon mu a duk duniya, a duk inda kuke, masoyan Sadi Sidi Sharifai, za mu yi sallama da ku a nan. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku dakace mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Kun yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana, ga hasken rana, albam na kawo. Na dawo masoyana dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina.
Ya dawo, ɗan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana 2 yayi layar zana.
To bismillah mai iya